Assalamu alaikum masoya. Suna na Khadija Alhaji Shehu, wanda kuka fi sani da Khadija Yobe, jaruma a masana'antar Kano. Na ma abota kallon YouTube da ku garza YouTube channel ɗinmu mai suna Dausayi TV Channel domin kallon wannan ƙayataccen shirin nan mai suna Nihal, wanda zai dinga zuwa muku 12 ga watan Disamba in Allah ya kai mu. Ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa, ta haka ne za mu sanar muku da zarar mun ɗora. Mun gode masoya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Tashi zaune ta yi, Ummi ta sanya hannu tana share mata hawayen fuskarta. Tana sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ni kam Ummi, wallahi wannan Hafizar ce za ta aikata, domin kwata-kwata ba ta da imani." A'a mamana, na hane ki da yin zato domin yin sa zunubi ne. Ta yaya za ki ce ita ce bayan ita lokacin da na fara jinya ma ba ta nan? Sai bayan shekara 2 da fara jinya ta kafin nan ta zo. Shiru kawai baby sister ta yi, amma ta san tsaf Hafiza za ta aikata. Yau garin an tashi da wani irin sanyi, wanda duk mutanen gidan suka tashi jiki a mace kuma sun rasa dalili. Ummi ce kwance tana kallon baby sister, da ƙyar Ummi ta iya magana. Ta rasa me yake damunta, amma yau kam tana cikin wani irin yanayi. Baby sister, ba dai ba za ki je makaranta ba? Ummi, ba zan je ba don yau jikina a mace na tashi. Lallai baby sister, na lura yau ba kya son zuwa makaranta ko kaɗan. Makarantar ne babu daɗi Ummi, wallahi daurewa kawai nake yi. Shekara da shekaru na kasa sabawa da kowa. Kin dai sanya wa kanki ba za ki saba ba ne shi yasa. Yanzu tashi ki shirya. Allah Ummi, ni kam ba zan je ba kwata-kwata, ba na jin daɗi. To baby sister, Allah ya ƙara miki jin daɗi. Tana faɗin haka ta ja bakinta ta yi shiru domin abin da take ji a halin yanzu ya fara sauyawa cikin lokaci kaɗan. Ummi ta fara fidda wani irin numfashi kamar wadda ake fusgo shi. Da sauri baby sister ta tashi tana faɗin, "Ummi, mai ya faru, me ya same ki? Na ji kina wannan irin numfashin." Kai hannunta jikin Ummi ta ji wani irin zafin da ya yi, dole ta ɗaga hannunta. Wani tari Ummi take yi, numfashinta yana sama-sama kamar wadda zai tsinke sosai. Baby sister ta rikice domin ganin yadda idanuwan Ummi ya kakkafe sai fari kawai. Gabaki ɗaya ƙwayar baƙi na cikin idanu, gabaki ɗaya baƙi na cikin idanuwan sun koma sama. Wani irin dogon numfashi Ummi ta ja, hankali idanuwanta yake rufewa har ya zo ya rufe gabaki ɗaya. Ihu baby sister ta sanya ganin yadda jikin Umminta ya saki. Da gudu ta yi waje tana ihu kamar mahaukaciya. Habibu ne ya fito yana faɗin, "Ke menene?" Ummi, Ummi kawai take faɗa. Da sauri ya cikin ɗakin Ummin. Wajen Ummi ya isa, yana zuwa ya fara tattaɓa ta a hankali, amma ko alamun rai ko motsi babu jikin Ummi, domin har alamun rai ko motsi babu a jikin Ummi, domin har hannunta ɗaya da ya ɗaga haka ya koma ya zube ragab. A hankali ya furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shiru Faruk ya yi, sai noƙe kai yake yi kamar wani mai kunyar gaskiya. Baba kuwa zuba mai idanuwa kawai yayi yana kallon sa. Yana jira ya ji menene zai fito daga bakinsa. Ehem, ina jin ka Faruk. Ka ce da magana kuma ka yi shiru. Sauraron ka fa nake yi. Dama baba magana, sai kuma ya shiru, kamar mene? Da sauri ya ce, "Maganar aurena da Husna." Haɗe rai mahaifinsa ya ce, "Amma na ga kamar mun gama magana ko Faruk? Me yasa kake son maida mu ƙananun mutane ne? Na faɗa maka ko yaya za ka yi sai ka jira ta gama school. Kuma hakan ma idan ta gama babanta ya buƙaci sai ta yi makarantar gaba da sakandare, to nan ma ba ni da ta cewa. Gabaki ɗaya na rasa dalilin da ya sa yanzu Faruk ka dawo mara kunya. Ba haka kake ba. Baba, ba haka ba ne ba. Ka tambayi Ummi, za ta yi maka bayanin abin da yake faruwa. Ko ma dai menene yake faruwa Faruk, na faɗa maka na kuma nanata. Ba za ka maida ni mutumin banza ba. Amma baba, katse shi ya yi da hannu ya ce, "Amma mene? Tashi ka bani waje, ba na son ƙarin bayani." Ba don ran Faruk ya so ba ya tashi ya fice. Husna kuwa tana ɗaki ta gama jin abin da ya faru tsakanin Ummi da Faruk. Sai ta ji wani iri, da ma Yaya Umar yana son ta haka. Dama Yaya Umar yana son ta haka.
Gaskiya ita ma ta goyi bayan a zo a ɗaura musu aure kawai ta ci gaba da karatunta. Faruk kuwa ficewa ya a gidan har dare bai dawo ba. Da daddare Umma tana jikin wardrobe tana shirya kayanta, Husna ta tashi daga kwancen da take, da alamu akwai abin da yake damunta. Umma wacce ta lura da ita tunda ta kwanta juyi kawai take yi, hankalinta ya kasa kwanciya. Don duk tunaninta ciwon cikin ne kuma ya ƙara tashi. Juyowa ta yi tana duban ta, kiran sunanta ta yi, "Husna." Ɗagowa Husna ta yi ta dube ta. Amma ba ta amsa kiran ba. Bari in shirya kayan da take yi ta zauna bakin gadon tana duban Husna ta ce, "Ɗiyata, me yake damunki? Cikin ne yake ciwo?" Girgiza kai Husna ta yi cikin damuwa. Umma wacce ta shiga cikin wani yanayin tausayin halin da Husna take ciki. Cikin muryar lallashi ta ce, "Maza zo nan ɗiyata, zo ki faɗa min me yake damunki." Tasowa Husna ta yi ta lafe jikin Umma, ta yi shiru ta lumshe idanuwa kamar mai yin bacci. "Ehem, ina jin ki, kin yi shiru." Buɗe idanuwanta ta yi sannan ta tashi ta zauna ta gyara zamanta ta dubi Umma ta ce, "Umma, recently na ji abin da ya faru tsakaninki da Yaya Umar." Murmushi Umma ta yi ta ce, "Kin ji shirmen Faruk da Husna, don shirme yake yi." "Umma, ni kam Allah ganina ba shirme ba ne ba. Kawai Umma a yi auren, tunda karatu ne na ci gaba da karatun. Ai Umma a nan gidan ina za mu zauna? Ai Umma a nan gidan ina za mu zauna ai ko." Sosai Umma ta sha mamakin maganar Husna. Ita duk tunanin Husna ba ta ma san menene aure ba. Tunda ita ba ƙawaye ne da ita ba ko guda ɗaya. Ba kuma waya ne da ita ba, ba ta da abokanan taɗi sai Kabir, Umma, Baba da kuma Faruk. Sai kuma idan babanta ya dawo weekend, bacci ne kawai yake kawo ta gidan. Domin a gidansu take wuni, duk kuma inda zai je tare suke zuwa da shi. Muryar Husna ta ji tana ƙara faɗin, "Kin ji Umma, ki samu Baba ki yi masa magana sai ya faɗa wa yaya. Kawai kin ji please." "A'a Husna, ban yarda ba, don gaskiya kin yi ƙarama da yawa. Ni idan a sona ne sai kin gama digiri ɗinki domin ba wayo ne da ke ba. "Umma, Allah ni kam ban ga wani ƙaramar da na yi ba. Ki dube ni fa ƙatuwa da ni. Umma, kina kallon yadda 'yan mata suke bin sa. So kike yi har ya gaji ya canza ra'ayi? Don wallahi Umma zan iya canza ra'ayi. Don wallahi Umma zai iya canza ra'ayinsa." Haɗiye rai Umma ta yi domin ta san Faruk ne yake hure wa Husna kunne. Don wannan maganganun sun fi ƙarfin iyawarta. A faɗaɗance ta ce, "Allah Husna zan ci miki. Idan kika ƙara yi min wannan zancen sai na saɓa miki sosai. Kin ji ni ko? Ya canza ra'ayin mana, shi kaɗai ne namiji a duniya, kuma idan son gaskiya yake yi miki babu wani ra'ayin da zai canza. Ke dai ki riƙe mutuncinki don duk yanda ake bin sa bai isa ke ki bi shi ba. Sannan kuma ki rage damuwa da shi sosai. Allah Husna, ko sau ɗaya na ga kina nuna irin rawar kai da 'yan mata suke nunawa a kan samari, Allah sai na saɓa miki sosai. Kuma Faruk ɗin zai shigo ya same ni, na san shi ne yake hure miki kunne." Shiru Husna ta yi tana jin Umma har ta gama maganar da take yi. Washegari da safe Umma ta shigo ɗakin, Husna ta nufa wadda take kwance a kan gado tana bacci. Tashinta ta fara yi tana faɗin, "Husna, Husna, wai me ke damun ki ne? Kina kallon lokacin makaranta ya wuce, amma kuma ke kin ce, amma kika ci gaba da baccinki." Tashi Husna ta yi tana ta kumbure-kumbure ta haɗiye rai sosai. Ta ce, "Ni ba zan je makarantar ba." "Ba za ki je makaranta ba?" Umma ta yi exclaiming. Da gaske Husna ta yi tana faɗin, "I, ba zan je ba Umma." "To me yasa? Ba ki da lafiya ne?" Umma ta tambaya. "Ni lafiya ta ƙalau, na bar makarantar ne ba zan ƙara zuwa ba." Riƙe baki Umma ta yi ta ce, "Kin isa ma ki ce kin bar makaranta? Ke kika haifi kanki ko kuma haifar ki aka yi? Maza ki tashi ki shirya wallahi tun kafin ki kalli ɓacin raina wanda baki taɓa kallo ba Husna." Komawa ta yi ta kwanta ta rufe fuskarta da bargo tana faɗin, "Ni fa ba zan yi karatun ba, aure nake so. Tunda a kan karatun ne aka ce ba za a aura min Yaya Umar ba. Ni ma na bar karatun. Ai dama ba wani fahimta nake yi ba." Cak Umma ta tsaya da sakakken baki ta kasa cewa komai. Sai zallar mamaki. Lallai yau ta yarda wawanci yana damun Husna. A kan me za ta ce aure take so da waɗannan shekarun nata da ba su taka kara sun karya ba? Fita falo ta yi ta dawo hannunta ɗauke da wayar wuta. Jikin gadon ta kai wa duka wanda ya sa Husna ta buɗe idanuwanta.
Kallon Umma ta wadda take ɗauke da wayar wuta babu fara'a a fuskarta. Zaro idanuwa Husna ta yi domin rabonta da duka tun wanda antinta ta yi mata a lokacin tana 8 years. Gadan-gadan Umma ta yi kanta tana faɗin, yau kam Husna za ki faɗa wa 'yan garinku tunda ba jin magana kike yi ba. Ihu Husna ta sanya wanda ya tashi hankalin mutanen gidan. Faruk da kuma Kabir, Fadila duk bacci suke yi amma sai da suka ji ihun cikin dodon kunnuwansu. Baba kuwa ya gama shiri zai tafi wajen aiki ne shi ma ihun ya riske shi. Da sauri suka fito cikin gidan suna son sanin ta inda ihun yake fitowa. Binta Umma tai tana ƙoƙarin kamo ta, ta sake sanya wani ihu. Ganin su cikin gidan ya sanya ta yi bayan Faruk tana faɗin, ya Umar na shiga uku. Ka ba wa Umma haƙuri. Bai fahimci me take nufi ba sai da ya ga Ummi ta fito hannunta ɗauke da wayar caja. Husna ta nufo, ita kuma ta ƙara ƙwalla ihu ta ƙanƙame rigarsa ta baya. Shi kuwa Faruk da sauran mutanen gidan mamaki ne ya kama su. Abin da ba su taɓa gani ba. Su dai sun san duk wanda ya taɓa Husna dole sai Umma ta nuna masa ɓacin rai. Ga shi yau ita da kanta za ta dake ta. Kujera ya samu ya zauna yana dariya sosai. Allah Allah yake yi ya ga an yi wa Husna bulala ko da ɗaya ne ma. Tare Umma Faruk ya fara yi yana faɗin, don Allah Umma ki yi haƙuri, wallahi ba za ta sake ba. Ɓata rai Umma tai tana faɗin, matsa min Faruk tun kafin na haɗa da kai. Don dukanku zan haɗa na jibge ku. Kabir kuwa yana faɗin, haba ya Umma don Allah ka matsa ko shida a yi mata ne. Irin ku ne idan an ba ku tarbiyyar yara suke lalacewa babu kwaɓa. Wata uwar harara Faruk ya wurga masa sannan ya dawo kan Umma yana faɗin, Umma wallahi ba za ta sake ba. Zan yi mata faɗa. Ya faɗa hakan ne duk da bai san me Husna ta yi ba. Munafiki, matsa min. Babu magana da za ka yi mata domin kai ne kake zuga ta. Wallahi dukkanku zan haɗa na jibga. Baba tsayawa ya shi dai abin ma dariya yake ba shi, ya san idan za a kwana a wajen ba za ta iya sanya hannu ta daki ɗaya daga cikinsu ba. Murmushi ya sannan ya girgiza kai ya koma ɗakinsa. Fadila ma ganin babu ranar da za a yi dukan ya sanya ta zauna tana kallon drama. Juyawa ya yi ya dubi Husna a maƙure ya ce, ke ba za ki ba ta haƙuri ba ne sai na matsa an jibge ki? Idanuwanta duk ya cike da hawaye don tsoro, don ita ma ita gani take yi tsakani da Allah dukanta Umma za ta yi. Cikin rawar murya mai shashshekar kuka ta ce, don Allah Umma ki yi haƙuri, wallahi yaya ne zai dawo yau shi ne na ce ba zan je ba. Ba yaya ba ne zai dawo Husna. Ko waye ma sai kin je makaranta. Juyawa Faruk yana kallon ta haɗe rai ya ce, au makaranta ne ba za ki je ba? Kin wuce kin shirya ko sai na tattaka ki? Sum sum Husna ta wuce, Umma ta yi kamar za ta kai mata duka. Ta sanya ihu ta shige da mugun gudu. Cikin sauri-sauri ta shirya domin ta tsorata sosai. Fitowa ta yi sanye da yunifom ɗinta tana kiran Yaya Faruk ya zo ya kai ta. Umma ce ta fito ta ce ba zai kai ki ba. A lokacin Faruk ya fito yana faɗin, wuce mu tafi. Ba za ku tafi ba. Umma ta faɗa, salon ka je ka yi ta hure mata kunne ko? Ta koma ɗaki. Kabir, Kabir, to koma ɗaki. Kabir ta ƙwala wa kira yana fitowa ta ce maza kai Husna makaranta sannan ka ba su haƙuri a kan lattin da ta yi. Umma yaya Faruk mana ya kai ta. Za ta fa lotsa min tayar mota ko kuma seat ɗin idan ta fita sai na sake sabo. Ungwa naka, Umma ta ce. Ka wuce ka kai ta ko kuwa? Sai ta jira na canza kaya, ya faɗa yana komawa ɗaki. Kallon Umma Husna ta ce, Umma wallahi zai yi ta tsokana ta a hanya ne. Kuma kin ga yanzu zai sanya ni latti. Wai sai ya canza kaya, duk da hakan dai sai kin jira shi. Wani ya ce ki yi lattin? Turo baki Husna ta yi kawai ta tsaya tana jin takaici. Kawai don ta faɗi gaskiya sai a yi ta yi mata faɗa. Faruk kuwa tsayawa ya yi kawai yana kallon ikon Allah. To me Husna ta yi haka da har Umma za ta ɗauki zafi? Komawa ɗaki kawai ya yi abinsa, Kabir kuwa sai da ya gama shirmensa sannan ya fito. Da suka fita ma haka ya ringa tsokanar ta yana faɗin, ni fa motata irin ta ɗaukar su Fadila ne. Domin babu yanda za a yi na ɗauki buhu ya lotsa min taya. Oho dai, yaya Kabir, ai ni ma ka san ba don dole ba. Allah ba zan shiga motarka ba. Kar ki shiga mana, ai ni ya fi min. Haka suka tafi yana ta tsokanar ta sai da ya ga ta zub da hawaye sannan ya daddara ya ƙyale ta. Ya ajiye ta a makarantar ya yi musu bayani. Bayan an tashi daga Bayan an tashi Husna tana shiga ta cire uniform ɗinta ta yi tafi gidansu. Da murnarta don babanta ya dawo, shi ma ya yi farin cikin ganinta sosai don sai su anty suka koma 'yan kallo. Taɗi suke yi ba sa sanyo ko ɗaya daga cikinsu. Tashi yana faɗin bari na shiga gari, wannan satin ya kama birthday ɗin Husna na 15, gara na fara shiri da wuri na yi booking ɗin tun yanzu. Buɗe baki anty tai tana faɗin kai yaya, ba ka fa kai 5 hours da isowa ba, ka huta mana kafin nan. Please, no, gara na fara yi da wuri, kin san tun da aka yi na one year ɗinta ba a sake yi ba. Wannan karan ina so ya zama na daban ne. Miƙewa Husna ta yi tana faɗin yaya, ni ma zan bi ka. To Husna ta, maza tashi. Miƙewa ta yi da murna, mami kuwa ta cika ta yi fam kamar ta fashe. Kuka ta saki da sauri yaya ya juya yana kallon ta cikin mamaki ya ce mamana, ke kuma mene ne ya same ki? Yaya, ni fa baka taɓa yi min ba fa, amma kake cewa za ka yi wa Husna. La, idan wannan ne share hawayenki, ke ma naki. Idan ya zo irin kuɗin da zan kashe kamar ba na so. Da gaske, da gaske mana. Yanzu tashi mu je sai ki zaɓi kayan da za ki sanya. A'a yaya, ku je kawai, ta faɗa tana kallon Husna tana yatsuna fuska. Ni ka bani kuɗi, zan shiga da ƙawayena mu siyi wanda zan sanya ranar birthday ɗinta. To, sai na dawo zan baki. To, a dawo lafiya yaya. A dawo lafiya antina, ta yi masa. A dawo lafiya anti ma ta yi masa, ya amsa da amin. Bayan sun je duk inda za su je sun yi shopping, suna hanyar dawowa Husna ta dubi babanta ta ce yaya. Ya amsa da na'am Husna. Yaya, dama wallahi wata magana nake so mu yi da kai. Ina jin ki. Cikin halin rashin damuwa ta ce yaya, aure nake so na yi. Dariya ce sosai ta ba wa babanta. Sai da ya yi mai isarsa sannan ya dube ta ya ce aure kuma Husna? Ɗaga masa kai ta ce, ɗaga masa kai ta ya ce to Husna, ban ƙi taki ba amma ai kin yi ƙarama, ko antinki lokacin da na aure ta tana 17 kuma ta gama secondary school ɗinta, ke da na ci buri a kanki ina so ki yi karatu ki zama abin fahari da nunawa. Umma Suhailanki ba ki ga sai da ta yi digiri ɗinta ba? I na sani yaya, ai idan na yi zan ci gaba da karatu. Kuma ai ban yi ƙarama ba. To na ji Husna. Idan yanzu za ki yi aure, wa za ki aura? Da sauri ta ce yaya Faruk mana. Faruk yaya. Faruk yaya. Faruk. Ya nanata, shi Faruk ɗin ne ya ce yana son ki? A'a yaya, ni ne nake son sa fa. To Husna, ta yaya za a yi aure bayan kin san bai ce yana son ki ba? Kai yaya. Ba kawai sai ka samu babansa ka yi masa magana ba. Na yi masa magana na zo neman auren Faruk kenan. Da sauri Husna ta ɗaga ta ce i to Husna ta, ɗiyata, hakan za a yi abin da kika ce, kada ki damu. Zan samu babansa amma sai kin yi min alƙawari ɗaya. Da sauri ta ce ina ji yaya, Allah zan yi maka. Yawwa ɗiyata, sai kin yi min alƙawarin ba za ki faɗa wa Faruk ɗin ba. Allah yaya, ba zan faɗa masa ba. Bayan Umma ta ce idan na nuna masa sai ta yi min duka, ɗazu da safe har bulala fa ta ɗauko za ta dake ni. Zaro idanuwa ya ce, kin faɗa wa ummanki ne? Girgiza kai ta ce ni fa ban faɗa mata ba. Wai idan na nuna rawar kai kamar yadda 'yan mata suke yi masa, to ai kuwa Umma ta kyauta. Dan ni ma zan kawo mata bulala idan kika faɗa masa ta yi miki duka. Ba zan ma faɗa ba, Husna ta ce. Ya dai fi. Cikin ransa tunani kawai yake yi akan Husna, bata ma san menene auren ba, ita dai kawai tana yi ne saboda shirmenta da ta saba. Kuma ya ji daɗin yadda Umma ta yi mata domin ya san da antinta ce tsaf za ta bari ta faɗa masa domin ba ta da kwaɓa a kan yara. Shi ya sa ya fi jin daɗin zaman Husna wajen Umma. Don yanzu tarbiyyar Mami da Husna da bambanci. Husna ta fi nutsuwa sosai, ko kaɗan. Ko haɗi ma babu. Bayan sun dawo ma sosai suka ci gaba da taɗinsu. Sai bayan magariba sannan Husna ta koma gida. Ba ta samu Umma a ɗaki ba. Ba ta samu Umma a ɗaki ba, ta kai wa Baba abinci. A ɗakin Baba kuwa, bayan ya gama cin abinci ya tambaye ta me yasa ta fito za ta zane Husna.
Faɗa masa ta yi tun yadda suka yi jiya da daddare har zuwa yau da safen. Sosai Baba ya yi dariya ya ce, kai, yarinta ko kaɗan ba ta yi ba. Gyaɗa kai Umma ta yi ta ce, ni ko abin ma ya bar bani ma mamaki, ya fara bani tsoro. Ba ka tunanin faruwar wani abun da za mu yi da na sani nan gaba? Ka san fa idan yara suka dage haka, idan kuma aka ƙi abin daga baya ba ya yin kyau. Kar a je a yi abin da za a bar mu da jin kunya. Asha, asha, Baba ya faɗa. Ai ina tabbatar miki da cewa Husna ba ta san ma menene auren ba. Kuma ki gwada tambayar ta ki ji. Idan ta ce miki wani daban, idan ta ce miki wani daban, ki ba ta wata satar amsa. Idan ta ita da kanta za ta zo ta ce miki ta fasa. Allah ko da ta ce ta fasa, dole Faruk ya bar garin nan da karatu. Tunda dama ai ya ƙi cike masters ɗinsa, wani garin zai tafi. Ya zo ya yi. To na ji duk yanda kika ce. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.